Duk wani musulmi da baya ƙoƙarin neman aljanna wawa ne. Kana gane ko kai ne kaga cewa duniya tana ma zaki sosai, matsayin ka a wurin Allah baya da yawa. Matsayin ka a wurin Allah baya da yawa. Aljanna ta ce abin nema, girman ta ya fi girman sammai da kasai. Wai tattalin muttaqi, an tattare da ne dan masu tsoron Allah. Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Kila lokacin da aka ce maka masu jin tsoron Allah, ka iya cewa kai kana cikin su, sai Allah bai girma da maka yi classify ba sauran, sai ce alladina.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah bai girma da maka ce alladina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, su ne wanda suke ciki yadda dukiyarsu fis sarra, idan suna da shi da yawa. Idan Allah ya ba su dukiya, ba sa mai da ita abin tattali, sai suna taimaka wa mutane da ita, suna taimakon addinin musulunci, suna saving the humanitarian life, suna abubuwa masu kyau. Wadda ko ma suna ɗan sai sun taimaki Allah. Wadda idan suna ɗan kaɗan ɗin ma sai sun taimaki Allah subhanahu wa ta'ala. Ka san sadakar da ta kenan. الصدقة في السراء، الصدقة في الضراء أكبر وأحب عند الله. Sadakar da kai lokacin da kake ɗan kaɗan ya fi lada da soyuwa a wurin Allah fiye da lokacin da kake da shi da yawa. An tambayi manzon Allah, aka ce ya manzon Allah, wace sadaka ce ta fi lada? Ya ce ne jawabin buƙa ƙoƙarin ne ka ba da shi ma wani ce gidan shi ma shinkafar rabin buhu ne yake da ita. Sai wani mutum ya ce da Allah, gida na yau ba a cikin mai ba, ina fama da siya. Sai shi sai a wurin mai kwano, shi ma ƙarfin buhu gare, amma ya ba shi kwano. Zai yi da mutumin da yake da siyo ɗin abinci ya ba ka buhun shinkafa 10, ai bai ba ka gobe ba. Nan masallacin jiya shinkafa sai ka ban buhu 10 sakawa, amma kwano biyar ɗin buhu ya sun ya ba da ɗan jikin shi ya gaya mai. Aka ce to waye gana? Manzo Allah ya ce mai kwano uku, wannan kwano uku za ka kai shi aljanna. So the sacrifice ne babba, sai da yau ne ya baka kwano uku. Wabbarra ya ɗan kaɗan yana mana wani mutum ya zo zai ba da sadaka lokacin da za a tafi yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Tabuka, babu ma a sadaka. Da ya zo wajen manzon Allah ya ce ya manzon Allah, ka kira mai na ajiye na ba da kaina a matsayin soja. Sai manzon Allah ce ka je, Allah ya yi maka ba. Sai fashe da kuka. Sannan ce shi ma Allah ya yaye masa kukan da ya yi dan bai da shi. Allah ke gaya mana cikin suratul Tauba: wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan mimma yajidu ma yunfiqun. Allah ce haka su ma mutanen da suka zo ba su da abin da za su ba da, amma zuciyarsu tana cike da bakin cikin dan babu. Allah ce su ma ya yafe musu. Neman gafara wal kazimi na ghaiza da haɗiye fushi.
Haɗe fushi tsakaninka da matarka, haɗe fushi a ofis, haɗe fushi a masallaci, haɗe fushi da maƙota, haɗe fushi da ‘yan uwanka, kuma haɗe fushi ba na tsoro ba, ba dan kana jin tsoro ba, ka haɗe fushin ne saboda kawai Allah ne ce za ka iya ramawa. An ce wanda ya yafe nan yana jin tsoro ba kazimul gaisu ba ne. Wane ne yake kazimul gaisu? Wanda zai iya ba ka kashi kuma sai ya ƙyale ka. Shi ake ce makazimul gais, shi ne mai haɗe fushi. Matarka da aka cafe da kankan tafi ki bar gida, sai ta haɗe fushi. Mutane suna wasa da wannan aiki. Haɗe fushi babban aiki ne. A ofis za ka iya rubuta mai query ko kai hanyar a kore shi, sai ka haɗe fushi, sai ka haɗe fushi. Za ka iya, sai ka haɗe fushi. Yaro ne, direban ka ne, za ka kai banki gida, tafi na kore ka, sai ka haɗe fushi. Mai aiki ne a gidanka, za ka iya koransa, sai ka haɗe fushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsayu, Allah zai ce aina al-kazimin al-ghais, idan wanda suke haɗe fushi suna da ikon su rama, amma sun haɗe fushi ba za su rama ba. Ikhtaru min huril ain, ku saba da cikin matan gidan aljanna. Aka ce shi mai haɗe fushi ba a gidan aljanna, matan aljanna wata tana fin wata kyau, amma matan da kowace kyau ta ce matan mutum mai haɗe fushi. Idan kana son ka samu extra beautiful wife in paradise, daga koyi haɗe fushi. Idan kana so idan ka shiga aljanna Allah ya baka matar da a gidan aljanna ba ta fi sauran matan kyau, ka koyi haɗe fushi. Ba a kudratul intiqam, kana da ikon ka ɗauki mataki, amma ka yi haƙuri saboda. A wata ruwaya manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce zilluhum Allahu fi zillin yawma la zilla illa dhilluh. Allah zai sa su a inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Masu haɗe fushi. Wal afina anin nas, kuma suna yafe mutane. Idan mutane suka musu laifi sai su yafe musu. Shi kuma ladansa ya fi ladan haɗe fushi. Ladan shi ya fi ladan sadaka. Ladan yafiya ya fi ladan sadaka. Ita ce ladan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kana yi za ka ga naka. Wanda ya yafe zai iya ramawa. Aka ce ba shi ne kake bin mutum ya kasa biyan ka, ya zo same ka, da Allah ya daɗe, karanta mun 500,000, ina da wata hidima a gaba. Sai karanta masa, sai je hidima. Kana da tabbaci cewa ya yi hidima, ya biya kuɗin makarantar yara ne, ko ya biya haya, ko ya yi wani larura, kuma kuɗin nan sun tsaya. In ya ganka masallaci sai ya kawo nafila dan kuma yi magana. Ko za ka fita wannan ƙofar sai ka wani ya halatta masa zai ga wuta shiga bayi ya zama sai ka zama dodo bayan ya ganin ka. Ba shi ya riƙe mai wuya. Sai Allah ce wa in kana ko usrati, idan wanda kuka ba bashi ya shiga wahala, Allah ne bi barka ce wala ziratin ila maisara. Ku jirkinta mai, kar ku ce mai na baka wata 5, a ka ce mai tsirar da ka samu ila maisara, ka kawo kuɗin idan ka samu. Shin sai ka gan shi kuma tilba is not contented, ya sarki ma ba. Allah ce wa an tusaddiqu khairun lakum. Wancan na farkon wajibi ne, wannan na biyu kuma alternative ne. Na farkon fa nazratun ila maisara, dole ne kai haka.
Idan mutum ya shiga halin haula'i, dole ne ka kirkinta ne tsiran da sa. Wannan umarni ne Allah ke baka, ba zaɓi ne baka. Amma wannan na biyu, wa an tusaddiqu, zaɓi ne ba. Wa an tusaddiqu khairun lakum. Amma idan kun yi sadaka mishi, Allah ce ya fi maka alkhairi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da ranar mutuwa za ta zo ta same ku a mai ku wajen Allah. Ranar da mutane za su ɗauke ka su sa ka cikin kabari. Wannan ranar kai ma ainihin wannan similar sympathy will have effect on you. Similar sympathy da kake da shi akan wancan mutumin zai have effect on you. Ba ka tausaya mishi ba. To ai ba sunan ka ba ne Ar-Rahman. Wani to shi za ka gani shi ne zai maka shi Allah. Allah ne Ar-Rahman. Allah ne tausaya maka tunda ka tausaya wa bayansa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranar da za a mai da ku wurin Allah, kuma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ranar da za a saka wa kowace rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. To ku tausaya wa mutane. Sannan ku yafe musu. Ya ci mutuncinka, ka ji labari, ka yafe masa, za a baka ladan da ladan sadaka. Matarka ce ta yi maka completely ta yi surrender, ka yafe mata. Dama mana manin nasi haka ilayhi bil a cikin mutane wa ya cancanta kai mai abuwa? Da farko matarka. Matarka ita ce number one da za ka riƙe mata abuwa. Idan ta fi ɗinka, dan ka fi kayan kayan fushi, baya nuna cewa baka yi afuwa. Kai mata afuwa. Kai mata afuwa. Ke ba ka saman na abu, amma shi ke nan. Kai mata afuwa. Kai ma yaran ka afuwa. Kai ma ƙaninka afuwa. Wani ƙaninka ne yana salwantar ma da kuɗi, yana lalata ma abubuwa, kai afuwa. Yayanka ne yana cutar da kai, yana cewa ana noma, ya karɓi kuɗi, ya kashe kuɗin, ya cuce ka, ka gane. Yayanka ne, cousin brother ɗinka ne, ya cuce ka, ka gane shi. Ka san shi talaka shi yana ya yarda cewa ya fi kowa wayo. Tunda kai ka da kuɗi ba ka da wayo, kai dolo ne. Kuma ka gane ya ɗauke ka haka, sai ka mishi afuwa. Ka zama babban ciki. Kai babba ne. Wal 'afina 'anil nas. Ka yafe wa mutane. Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ce yana son irin wannan mutane masu yafiya. Aka ce yafiya yana jawo soyayyar Allah. Irin yadda sai na Abubakar ya yafe wa wancan mutumin da ya ma ainihin sa sharri, wanda Allah ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ya Abubakar, ka yafe wa wancan mutumin da ya ma Aisha radiyallahu anha sharri, kai ba ka so Allah ya yi ma? Ya ce Allah yana so na yafe masa. Wal afina 'anil nas. Allah ne ya ba da bukaci wal ladina idza fa'alu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا يعلمون.
Allah ne ya ba da bukaci wal ladina idza fa'alu fahishatan. Mu'minai yan ƙwarai wanda za su succeed aljanna ranar tashin alkiyama su ne wanda sun aikata abin da Allah ba ya so. Sun yi albasha, albasha kallon fina-finan batsa, ka kama channel na batsa a waya ko a talabijin ko a wani wuri da ya kamata haka, ko ka je ku zauna ku yi ta hira da hancin ku, ko da ku rinka aikata wasu abubuwa da suke kama da Imaman mata, alfahsha, az-zina wal liwat, namiji yayi zina ko namiji ya nemi namiji ko mace ta nemi mace, duk wannan ana kiran shi alfahsha.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم, sun zalunci kawunansu, sun zalunci kawunansu. Aka ce menene zulmun nafs? A kira sallah kana zaune, lokacin ce wuce, ka zalunci kanka. Ko kana business ko me kake yi, aka kira sallah lokaci ya wuce, ka zalunci kanka. Ko mahaifiyar da ce ba ta so ka aikata, ka zalunci kanka. Mahaifinka ya ce ka bari, ba ka bari ba, ka zalunci kanka. Ko ka ci amanar matarka, ka zalunci kanka. Ko ka shirya wani ƙarya don ka samu kuɗi ko ka cuci mutane, ka zalunci kanka. Allah ce innama baghyukum ala anfusikum, in kun cuci mutane kanku za ta ƙare. Kuɗi ko ku yi albushi ko ka haɗa wani takarda ko ka karɓi wasu kuɗaɗe ka cuci mutane, ka zalunci kanka. Allah ce to amma mumini na ƙwarai in ya yi shi accidentally, ba wai dan shi habitually ba, accidentally, accidentally shaitan ya fuske shi yayi, baka ba Allah dan da sai tuna Alƙur'ani, sai tuna shi ne mai fa'idar sallah, sallah biyar da kake yi, idan ba wanda take maka ba ta hanyar da fa'idar sallah. Kana sallah a yanzu, sallah ba ta dawo da kai ce dibin ɗinka. Sallah ba ta sa ka je da kana cin girman Allah a zuciyarka ba. Sallah ba ta sa ka gano kai mai laifi ba ne. In dai da gaske kana sallah, to dole sallah ta rinka haska maka. Sai a hankali kada ce zai mutu ya da Allah da wannan, ya Allah sa ni daina, ya Allah sa ni daina. Amma ba wannan ba ne, duk sallar, duk gemun, duk da gidan wannan ka ya wasting your time. Sallah tana tunatar da mutum ne girman Allah. Idan ka zo wannan surorin da karanta, za ka ci consciousness, kana gaining consciousness as far as relationship with Allah is concerned, kana reviving consciousness ɗin kai. Da asubahi ka ji karatun da liman yayi ko kai kai limancin, ka tuna. Dama shi Alqur'ani Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa tunatarwa ne. To idan ka yi haka ka tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, da gangar da kwanta sai ka ji tsoron rayuwa. Allah, na yi nan, na yi ƙarya, Allah na roƙe ka, Allah ka sa ni daina. Allah, ina yin munafunci, Allah ka sa ni daina. Allah, ina yin ha'inci, Allah ka sa ni daina. Ya Allah, ina neman mata, Allah ka sa ni daina. Ya Allah, ina shaye-shaye, Allah ka sa ni daina. Duk abin da kake ka tuna ko ƙwaya ɗaya ne, kar ka sani shi kai canza mutumin kirki ne. Duk wanda shaitan ya raya mai cewa shi 100% da Allah ne, ya maka dalalan ba'ida, domin annabawa da suke da kusa da Allah ba haka suke ba, barin da na kai ga magaran mutane. Sai ka tuna Allah, ɗabi'an nan aljanna, alamar za ka shiga aljanna, za ka ji tsoron rayuwa. Alamar kuma shaitan zai misleading ɗinka, za ka ga cewa kai mutumin kirki ne. Mutane ba matattu ne, kai ne na ƙwarai, ku ne na Allah. Alamar shaitan ya gama sisin da kai ya mamaye ka. Fastaghfaru li dhunubihim, sai suka nemi gafarar zunubinsu. To shi kuma Allah ya ce wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In dai za ku istighfari, Allah ba zai muku azaba ba. In dai za ku riƙa istighfari, to za ku tsira. Allah ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Kullum ku ce astaghfirullah, astaghfirullah, ku tuba zuwa ga Allah. Kankantar da kanku, kun yadda ku bayi ne masu zunubi. Kai abdan ne zalilan mudannab, kai bawa ne Kaskantacce mai laifi, wa huwa rabbun azizun, shi kuma Allah Ubangiji ne mabuwayi mai gafara. A cikin kuɗinsa da ya mai wa kansa dan ba kai ba shi. To idan kai haka, Allah ce fastakbaru min dhunubihim, sai ka nemi Allah gafarar zunubinka. To neman gafarar zunubi tana kawo wani abu. Allah ce mati'ukum mata hasanan, Allah zai sa ku yi rayuwa mai daɗi a nan duniya, ba za ku san kuna da matsala ba. Allah ba zai haɗa ka da wani police station ba, Allah ba zai haɗa ka da wani musifan yaya ba, Allah ba zai haɗa ka da wani musifan mata ba, Allah ba zai haɗa ka da rigimar dangi ba. Istighfari tana ɗauke musifan rayuwa. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, kuma ma'abuta falala Allah zai buɗa masa. Idan Allah ya rubuta ka da arziki ne, Allah zai buɗa maka hanyar arzikinka idan kana yawan istighfari. Wa in tatawallaw, Allah ce idan kun bi kuma, fa inni akhafu alaikum azab yawmin kabir. Allah ya ce, annabin Allah ya gaya mana cewa yana ji mana tsoron azaba rana mai girma. To istighfari ne siffofin aljanna ne istighfari. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kuma dan aljanna mai istighfari baya yin aiki da gobe yau ya yi istighfari, gobe ya sake yi, ya yi istighfari, ya sake yi. Wannan kai ana kiran ka mustahzi, mai iskiri, mai wasa da Allah. Allah na tuba, zan kara ba, sai ka ji sake. Allah na tuba, zan kara ba, sai ka ji sake. Har ka ma ka yi ƙoƙari in dai istighfarin ka da kyau ce, Allah zai baka tabbatar da su. Allah ta'ala ce ya yi ladina amanu tubu ila Allah.
الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah mai girma da kuka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku musulmi na gaskiya wanda kuka yi imani, ila Allah tawbatan tawbatan nasuha, at-tawbatu allati la raja'a ilayha, tuban da ba za a sake komawa ba, da ka tuba ba za ka sake yi ba. Asa rabbukum, idan kun yi haka tabbas Ubangijinku. Asa, malamai suka ce kullu asa fil Qur'an fa huwa yaqinun. Duk wata asa a cikin Qur'ani tana nuna tabbas. Idan kun yi haka, rabbukum, Ubangijinku, sayyi'atikum, sai kankare muku mugayen halaye. Abin da ake nufi da takfir sayyi'at ba takfir dhunub ba. Takfir dhunub shine abu a wanke ba ne. Takfir sayyi'at kuma a saka ka daina laifi. Kai mashayin giya ne, idan Allah ya maka takfir sayyi'at sai ka daina shan giya, an kankare shi kenan daga zuciyarka, ka ci gaba ɗaya ba ka san giya. Kai mazinaci ne, idan Allah ya maka takfir sayyi'at sai ka ci kana kyamman ka rinka cikin tana da kai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ka yafe mini, ba zan sake ba. An kankare shi kenan daga zuciyarka. Ba abin da ke sa fa Allah ya kankare abin daga zuciyarka sai tuba. Tuba, tawbatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum.
Allah zai sa ku daina aikata aikin laifin, wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Shigar da ku aljanna wanda ƙoramu suke gudana a cikinta. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, ranar da Allah ba zai kunyatar da Annabi Muhammad ba, zai cika mashi alƙawarin da ya ce zai ba shi makullin gidan aljanna. Huwa al-awwal alladhi yadkhulu al-janna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na farkon da zai shiga aljanna. Wallazina amanu ma'ahu, wanda suke imani tare da shi, al'ummar Annabi Muhammad su ne al'umma na farko daga cikin umma da za su shiga aljanna. Idan sun hau sirati za su wuce zuwa gidan aljanna, ya kuma da su zanna cewa rabbana atmim lana nurana, ya Allah ka cika mana hasken mu, sallar da muka yi mun gabda da haske, Allah ƙara mana haske, saboda sirati tana da duhu duhu da yake wata da tsawo, musamman ne ake hawa, siririya ce ana fadawa, sai kuma ne daga duniya ce rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ubangiji mai girma da waƙa ya ce wanda suka ainihin suka haka, walam yusirru ala ma fa'alu, ba za su dinga aikata aikin laifin ba ko ba su sake ko kuma ya alƙawar bayan sun san bai da kyau kuma su dinga yin kullum. To masu wannan siffar sai Allah ya ce ulaika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah mai girma da kuka ce ulaika jazaa'uhum, irin wannan mutanen ba su da wani sakamako sai gidan aljanna. Allah su su. Wannan shi ne striving, perseverance. Ba za ka samu wannan ba sai mutumin da yake bauta ma Allah akan shi ba kuɗi yake nema ba, ba wani matsayi yake nema ba, ba wata tsiya yake nema a wannan duniyar ba, shi Allah yake so gaske. Ba za ka taɓa samun perseverance gaskiya. Yadda za ka bauta ma Allah a nan cikin birni, idan ka je Port Harcourt ma haka kake a cikin arna, in ka je Warri ma haka kake, kana Kalaba ma haka kake, idan ka je ƙauyen garin ma haka kake, idan ka je dajin gona ba kowa haka kake. Ba kana da siffa ɗaya ba ne. Kai ba a cikin mutane kake bin Allah ba, idan ka ware ba ka bin Allah. Daga sai masu na Allah ne 100% kai ba ka munafunci kanka. To masu yin wannan halin Allah ce sakamakon su gidan aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu na gudana a cikin ta. Ni'ma ajrul amilin. Allah ce ka ma dalla da ladan masu aiki. Kaga Allah sai ce maka ni'ma ajrul amilin. Ai Allah ba sai cikin mu sai ba saboda muna da wani appearance a wannan kake da wannan kuma shiga kake da wannan kai shi ta. Sai kowa aikin zai fishe shi. Shi sa ka roƙi Allah ya karɓa aikin kuma ka yi saboda shi, kuma ka yi ƙoƙari ya zama aikin naka ya dace da koyarwar fiyayyen halittar da aka aiko shi zuwa ga mutane da ka ce mutu kanka. Ni ma ajarul amilin, ma dalla da ladan mutumin kirki, ma dalla da ladan masu. Wannan idan muka duba su ne ayoyin da ci gaba da su zama guzuri, da na san cewa muna azumi da abubuwa da yawa bayan wannan karatu wasu ne ma a gaba. Mafi alkhairin zance shi ne wanda aka yi shi ɗan kaɗan ya wadata. Ina fatan abin da faɗa daidai, Allah ya tara mu da lada mai ɗauki gaba ɗaya ciki. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Farisma Hausa TV, sabuwar tasha 'yar yayi, tasha mai tafiya da zamani domin 'yan zamani da take samar da shirye-shirye a manhajar YouTube, ɓangaren karatun malaman sunna, karatun Alkur'ani mai girma, koyarwa na addinin Musulunci, har ma da darussan yara ƙanana da dai sauransu. A Farisma Hausa TV za ku samu abubuwa da za su amfane ku a rayuwanku, su amfane ku a nan duniya har ma da gobe alkiyama. A Farisma Hausa TV, tasha da gurinta al'umma da take domin al'umma saboda na yi man dacewa. Garzaya manhajar YouTube a wayarka ta hannu, ka shiga alamar search, ka nemi Farisma Hausa TV. Bayan ka neme ta, ka danna alamar ƙaraurawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha a kodayaushe. Kasance da Farisma Hausa TV domin amfanin.